Shin me ya hana Rarara zuwa duba Adam Zango? Bidiyon tsiraicin Teemah Makamashi ya jawo kyautar miliyan 10. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine, shin me ya hana Rarara zuwa duba Adam A. Zango ne kam? Wannan dai tambaya shine abun da mutane da dama suke ta yi a halin yanzu a shafukan sada zumunta, musamman ma a masana'antar TikTok. Lallai waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa har yanzu dai a masana'antar Kannywood akwai gutsuri tsomin cewa Rarara bai je ya gaishe da Adam A. Zangon ba, wanda kuma Aisha Humaira ita ma bata je ba. To dai a halin yanzu G-Fresh Kano Star Material shine ya fara ɗago wannan motion, inda ya yi magana kan cewa dala da Annabi Rarara ya manta da abin da ya faru a da, kamar yadda Lilin Baba ya manta, ya zo ya duba Adam A. Zango, saboda me? Duk rayuwar ba komai bace. A karon farko dai an samu daidaito a tsakanin Lilin Baba saboda wannan rashin lafiya. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ai mu duk inda muka shiga sai an dara. Dole duk inda mu muka shiga to sai an yi dariya. Eh, sai an dara. Ni duk inda na shiga mutane marasa lafiya dole sai an yi dariya. Ni ba wai sai na yi magana ake dariya ba. Yawwa, ni ina ana gani na kawai na wuce ma kawai daga ƙiƙiƙi ana dariya. To baiwar da Allah ya muni kenan, kuma ina gode wa Allah da Allah ya muni wannan baiwa ta yin ta jama'a su ganni sai dariya. So muna kuma godiya ga mutanen da suke zuzuwa dubiya wa Adam A. Zango the legendary. Eh, muna godiya sosai. Muna godiya, sannan mutane ana ta kai abubuwa da muna godiya. Kowa ya je, kowa ya je, celebrity kowa ya je, amma banda mutum biyu. Banda mutum biyu, jan hankali ga Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara dai kowa ya san shi a arewacin Najeriya. Duk wanda ya san shugaban soki burutsu, wato ni kenan, Kano State Material, to dole zai san Dauda Kahutu Rarara. Saboda Dauda Kahutu Rarara tsohon mai gidana ne wanda an yi abubuwa, an daɗe ana abubuwa. Aisha Humaira kuma we've been like up and down, muna nan tare. So saboda haka wannan shawara ce nake son yi ta nan ɓangaren, saboda na san ina faɗa kowa yana ji. Eh, wannan maganan. So wannan saƙon da nake son tura, dan Allah da Annabi kowa ya yi haƙuri, kamar yadda Lilin Baba da Ummi Rahab suka je suka duba Adam A. Zango. Rayuwar nan ba komai bace ba. Yawwa, mutum komin hawan motar shi da jirgin shi da waye waye waye, mota hatsari yayi yawa. To a kiyaye jama'a, saboda kuna gani jirgin sama ma kuna gani ya ci uwar mutane a India ko shekaran jiya, ko shekaran jiya kowa ya gani a duniya jirgin sama ya ci uwar mutane a sama. To mutum ba komai ba ne, mutum ba komai ba ne ba jama'a. Da talaka da mai kuɗi da celebrity duk za mu koma ga Allah ne mahalicinmu. Rayuwar nan taro ce, rayuwa ba komai bace ba. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara, do Allah kai ma yanda Ali Nuhu kowa ya je, kowa ya ga kuru-kuru, kowa ya je su Samha, kowa ya je. Ni ban ga wanda bai je ba, wanda ba su je ba sai dai ko wanda ba su bidiyo ba yawanci. To abin da yake faruwa, dan Allah dan Annabi, gwiwa ta ƙasa, Dauda Kahutu Rarara, na san kai mai ganewa ne, da kai da Aisha Humaira, dan Allah kuma ku samu ku ga Adam Zango. Jirgin da ya ƙone ya mutu ya kashe mutane, in gaya muku akwai multimillionaires a cikin jirgin, akwai kasurguman masu kuɗi. Da kai mutum ya sai ce ba zai shiga mota ba ne ko ba zai shiga jirgi ba ne a duniyar nan? Eh, ko mutum ba zai sai ƙarfe ca nake mutum ya sai mota murna ma ake masa, amma kuma kana ganin mota ce take ƙwanƙwasa mutum, take ƙwanƙwasa ɗan adam day after day. Jama'a a kula, jama'a a kula, a so juna, a so juna, a ci gaba da darawa, a ci gaba da dariya, a ci gaba da soki burutsu, a ci gaba da jin daɗi. Kano State Material G Fresh Alame. Jama'a, a ajiye maganan wasa, Adamu Zango fa ya daku. Wallahi ya daku a wannan motar, wallahi ya daku. Kawai dai Allah ya tada kafaɗin shi, amma fa ya daku kan shi, ya daku, ya daku wallahi. Kawai dai Allah yana bashi sauƙi cikin very fast sauƙin, amma dan da kuwa ba ya daku. Motar nan yadda ta yi tatsa nan, alaji, akwai albarka da tarba da shi ba. Babu bakin mutane, babu mugu mugun baki ba, baki ma mai baki bai kama shi ba. Amma yanda ya da kunnan fada da hayya hayya fada tuni fa ya ai ai da yanzu ya da guje ana ihu ihu la ilaha illallah hayya hayya fa.
Ya fada ku fa. To Allah ya daidaita da kafaɗin shi kawai. Allah ya tada kafaɗin shi. Kuma zan yi gargaɗi ga direbobi da suke tuƙi. Tuƙin Abuja, Kaduna, Zaria, ku dinga bi ba a hankali fa. Tuƙin masu zuwa Lagos a mota, kuma ba hankali fa. Kuma masu zuwa ku sai tiket ɗin jirgin fa, ba ku tsira fa. A to, wanda suke siyan tiket ɗin jirgin ma ba tsira ba. Kuna ganin yadda jirgi yawa masu kuɗi a ƙasar Indiya fa yau ko yau kwana 3 ba kenan, shekaran jiya jiyan nan fa. Kuna ganin yadda aka yi kace kace fa, aka yi walle walle fa a sama fa. Mutum ɗaya ne ya rai, kuma shi ma wannan mutum ɗayan da ya rai da Turawa suke so su celebrating ɗin shi, shi ɗin shi ba zai mutu ba ne? Inda waɗancan suka tafi, shi ma zai bi su. Kun gane? Kai, a fa ba hankali ba, mu faso junan mu fa. A fa daina hassada da bakin cikin nan fa. Ka so ni fa, ina so ki burutsun nan, ka saka mun kuɗi fa, ka saka mun kuɗi fa, ka nuna mini so tun ina nan fa, tun ban ware ba, tun ban wula ba, ban hayya hayya ba fa. Wannan titin da kuke gani yanzu nan, muka wuce gurin da Adam A Zango ya yi wani accident yanzu yanzu nan. Ina shiga Abuja, muna shiga Abuja kenan. To, titunan nan da kuke gani suna da matsala. Wasu motocin ma notunan su ba a daure shi da kyau saboda akwai jakkai, akwai jakkai. Ni kun san a wajen hayya hayya na ake ho ho. Yawwa, nan dai muna shiga Abuja kenan. Yawwa, kun gani, kun ga biyu din haka. To, za mu shiga Abuja kenan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon tsiraicin Teemah Makamashi fa ya jawo kyautar naira miliyan 10 a halin yanzu. Teemah Makamashi dai ta fito da ƙarfinta, inda ta yi alawari da makiyanta da kuma wanda yake shirin mata sharri kan cewa ta yi bidiyon tsiraici. A halin yanzu dai Teemah Makamashi ta ce za ta ba da kyautar naira na gugan naira har naira miliyan 10 ga duk mutumin da ya fito da bidiyon tsiraicin nata. Sannan kuma ba za ta sa a kama shi ko kuma a wulaƙanta shi ba. In har da gaske yana da evidence, wato shaida, to ya bayyana. Wanda wannan abubuwa fa sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, domin kuwa yanzu bayyana bidiyon tsiraici ya zama ruwan dare, inda 'yan TikTok su ne suka fara kawo wannan iskanci na mutum ya bidiyon tsiraici ya zo ya bayyana. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai abubuwan da Teemah Makamashi ta bayyana a yau safiyar yau, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Mutane na, masoya na da duk makiyan nawa ma baki ɗaya. Ni ba zan bari a cuce ku ba. Akwai wani haka yana nan mai hacking ɗin account, mai yin fake alert, zai creating kun yi chatting da shi, ya ɗauki namban ka ya saka. Ya yi wa 'yan mata da yawa, yana neman kuɗi a gurinsu. Ni in har akwai bidiyo na a hannun duk wasu tsinannu, idan suka fitar, wallahi azim a ajiye wannan bidiyon, zan ba da naira miliyan 10 a gaggauta fitarwa. Jikina diamond ne, jikina lu'u-lu'u ne, jikina gwal ne, shi yasa bana banzan shiga. Wallahi har su mutu su koma ga Ubangiji, babu wanda zai ga tsaraici na bijahi sayyidul wujudi. Ƙarya suke yi, kar su je su yi ta damfaran ku. Abin da yasa na fito na yi magana, domin akwai masoya gulma wanda suke bala'in san munafurci. To kar ku bari a je a cuce ku, a yaudare ku, a ce ku tura kuɗi za a tura muku tsaraicin Teemah Makamashi. Jikina diamond ne, jikina lu'u-lu'u ne, jikina gwal ne. Wallahi iyakaci na da ku sai dai a media ku ga fuska ta, yar kyakkyawan fuskar nan da hannayena, amma jikina kan never, ba za ku taɓa ganin shi ba. Maƙaryaci ne, mayaudari ne. Zai creating kun yi chatting da shi, sai ya yi posting. Ni ban san shi ba, ban taɓa chatting ba, da kowa ma nake chatting ba. Ba wai na ji haushin yin hakan ba ne, wallahi kawai kar a cuci masoyana ne na fito na yi magana. Idan kuma har akwai bidiyo na, na rantse da girman Allah a fitar, zan ba da 10 miliyan, naira miliyan 10, wallahi zan bayar, wallahi zan bayar. To kar ku bari kanku ya kulle. Makaryaci ne, yana iya mutane fake alert, yana iya creating chatting, ya ga kamar, sai ku ga kamar kun yi chatting da shi. Ku kiyaye, akwai 'yan damfara kala-kala a social media, don Allah a kiyaye. Tima tana cikin ƙoshin lafiya, tana cikin farin ciki. Ina harkar business ɗina, bana ma yawan ganin abubuwa, kawai in shiga ne in muku posting ku ji daɗi. Bye bye.
Abun babu kyau ko guda asan, wallahi babu kyau, babu kyau abun.
Duk wanda ya ruwa ma wani asiri, Allah zai ruwa mishi asiri. Wallahi, wallahi ba dan mun yi faɗa da ita ba. Tsakanin da Allah raba ka saki bidiyon ta. Wallahi, wallahi ka saki bidiyon ta. Tsakanina da Allah da Annabi.
Don ya saki wata ran tashi shi ma za a saki insha Allah, in dai rayuwa ce, in kama dan uwanka kai ma gobe kai ne. In dai rayuwa ce, Hassan, kakka shigo.
Ko daga nan ki sassare ban ni da hakkin ki, ko daga nan kuma abin da kika bani kawai Allah yake hudda mana hakkina. Update. Dan Allah ka ku shiga wannan kwanti inda zan ajiye muku, ka ku shiga.
Ƙawata Bili mota! Ga manyan mata nan, mata da bisa ƙarya. Bili! Kutuma babban buru uban nan kai yasa ina zuwa Abuja Bili da mota, a wannan mota za mu sha yawo. Bili mota! An ci uwa mu mai an ci uwa a baya. Bili, kin yi kyau, na rantsi da girman Allah. Ga matan da bisa ƙarya nan kulwa Allah tsine miki na ganin kowa ya ci gaba ke ake, amma shiru yal buru uba tsinan na. Kalli mota wanda ba sai an tura mota ta gurin tabga a jira kisa dai mota wanda ta kai miliyan 20 ya kan buru uba tsinan na. Bili, Allah ubangiji.